نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayena mata, yau Litinin 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1445, wanda ya dace da 1 ga watan 4, shekara ta 2024. Muna darasi na 18 a zamanmu na wannan karatu da muke wa iyaye mata a garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Yau, kamar yadda na gaya muku, 22 ga wata. In Allah ya so yadda, saura mana kwana 4 za mu rufe karatu insha Allah. Ranar Juma'a za mu rufe, ranar Juma'a insha Allah, insha Allah. Allah kai mu da rai da lafiya. Da haka duk abin da za mu yi, za mu yi mu kammala zuwa wannan lokaci. Bako kuma zai halinsa ya haɗa kayansa ya tafi gida. Allah ya sa mu dace. Yau zan yi magana ne akan hukunce-hukuncen sakin aure da mutuwarsa insha Allah. Muna yawan samun fatawoyi da tambayoyi na damuwa ƙwarai akan saki. Yawanci maza ma ba su ma iya sake matansu ba. Maza yawancinsu ba su iya sake mata ba. Da haka ke tun da ke za a sake, to bari a koya miki, in ya zo zai yi ki ce ga yanda za ka yi. A'a, ba za a koya musu ba. Ya gwanda a koya masa, ki koya masa yadda zai sake ki ko? To ku gaya musu, ba wai ki koya masa ba. In yayi kuskure sai ki ce to ba haka ake ba, kaza ake yi. Tunda yanzu matan sun fi kulawa, suna zuwa makaranta. Asali saki kala biyu ne, akwai talaqus sunni da talaqul bid'i. Ke kuma ki rubuta dan zan tambaye ki. Talaqus sunni da talaqul bid'i, saki na sunna na halal, da talaqul bid'i, saki na bid'a wanda yake na haram ne. Idan an ce talaqus sunni ko talaqus sunna, talaqus sunna shine sakin da ya dace da abin da Alkur'ani ya faɗa da abin da Annabi ya faɗa. Wannan saki ne na sunna, shine mutum ya sake matarsa tana cikin tsarki, tana cikin tsarki, bai sadu da ita ba. Kamar yaya? Ta yi haila, ta yi wanka, kun ga tana cikin tsarki ko? Za ta iya azumi, za ta iya sallah, to amma bai sadu da ita ba. Kada a sake mace bayan ta yi haila an sadu da ita kuma a zo a sake ta. Kin ga maza suna buƙatar fa su sanya ake sake mata. Dole matarka sai ta yi haila tukunna, ka tabbatar mahaifa lafiya lau, sannan baka sadu da ita ba. Don in ka sadu da ita zai iya yiwa watakila ciki ya shiga, ba mamaki ka tsawaita mata idda, ta zo ta kusan wata 8 tana jiran haihuwa, sannan daga baya ta yi idda. Wasu malaman suka ce sai da shaida ma guda biyu, ba a saki sai an yi shaidan mutum biyu. Ko da ka sake ta tana cikin tsarki, to kuma sai ka kafa mata shaidan mutum biyu Ka ce wane na sake matata, ai ya sake matarsa kai ko wane, ka ce masa ka sake matarka. Wannan wasu malamai sun ƙara cewa duk mijin da ya sake matarsa sai ya kafa shaidu guda biyu. Yanzu an gane ma'anar ya sake ta a cikin tsarki ko? Sai ta yi haila, bai yi mu'amala aure da ita ba, sai ya ce ya sallame ta. Kin ga babu wani rikici. Abin da ya sa aka ce ai haka, zai iya yiwuwa kai kana gama taka ta yi haila, amma bayan ta yi haila ka zo ka kwanta da ita, bayan kwana biyu uku sai ka sake ta. Kai a naka tunanin ba ta da ciki ka sake ta. Sai bayan ta tafi ta yi wata ɗaya ba jini, ta ƙara wata ɗaya ba jini, ta ƙara wata na uku ba jini. Mata tana ta jira, can wajen wata shida bakwai sai ta ga ciki ya ɗaga. Za a iya samun rikici, mijin ya ce shi ba ruwansa, ai shi ya riga ya sake ta, ta je kwararo ne, ta yi yawon zawarci, ta zo mai da ciki. To wannan rikicin ne ba a so. Ke ma ki tabbatar in mijinki ya sake ki, sai kin tabbatar da ciki a jikinki ko babu. Akwai wanda ya sake matarsa, yana sakinta ya watsa kashinta ya tafi harkokinsa. Can bayan shekara ɗaya sai aka nemo shi aka ce ka zo fa ga ɗanka. Ya ce wani ɗa kuma? Ya ce matar da na suke ta wajen shekara guda. Sai matar ta ce ai da ciki ka sake ni. Shi kuma ya ce shi ba da ciki ya sake ta ba. Kin san tunanin san cewa ba da ciki ya sake ta ba? Babu cikin a zahiri, ba ilimi, ba a yi bincike ba, bai yi mata sakin sunna na shari'a ba. To ki kula, za a zo a yi rikici a kotu. Ɗan mai gidanki ne ya ce ba ɗansa ba ne, a zo a liƙa miki zina, ba ki san hawa ba, ba ki san sauka ba. Yana sakin ki ciki sai ka ce dakata, kaga na yi al'ada satin da ya wuce, kaga mun yi alaƙar aure da kai, to yanzu sai an tabbatar da ciki ko ba ciki, don in san iddar da zan je na yi, kuma don in san aya muka rabu da kai. Ki kula fa. To wannan shine dalaqus sunna kenan. To wanne ne dalaqul bid'a? Sakin bid'a wanda ba yadda ba shine mutum ya sake matarsa tana cikin jinin al'ada, kina zabga jini kawai ya zo ya ce ya sallame ki, kina cikin jini. Na biyu, ko kuma kin yi tsarki kuma ya kwanta da ke a shimfiɗa, kawai ya zo ya sake ki. A lokacin ya barki a duhu, alaƙar auren nan da kuka yi an ɗau ciki ko ba ɗauka ba? Saboda shi ɗaukan cikin mace gaibu ne. Wani lokacin ma mace ma wallahi wata ba ta ganewa sai ya yi wata uku ma. Kuma da zarar namiji ya yi alaƙa da mace, shimfiɗa ta haɗa su, to fa zai iya yiwa ta ɗau ciki. To duk wanda ya sake matarsa ya yi alaƙa da ita ta aure ya sake ta, lam ya tabayyan hamluha, hamila ce ko ba hamil ba ne, tana da ciki ko ba ciki ba a sani ba, aka sake ta, shi ma wannan saki ne na bid'a kuma haramun ne. In kun lura iyayena mata, Allah ya matse lokacin sakin mace fa ƙayyadadde ne, ƙuntacecce ne, abin a matsayi yake. Dole sai ta yi tsarki kuma ba a sadu da ita ba. Amma ana cikin mu'amalar auratayya, yau gobe an tashi, wannan sati an yi, jiya an yi, shekaran jiya, kawai namiji zo ya baki takarda. Wannan saki ne na bid'a. Ashe kun ga da yawa mutane suna sakin matarsu sakin bid'a, sai a zo a barki da aiki.
Bayan an sallame ki, ke zaki ta bincikawa shin akwai ciki ko babu. Akwai haɗari. Ibn Qudama ya yi magana a cikin babban littafin sannan na Almuguni, ya ce at-talaqu fa-talaqu fil haidi aw fi tuhrin jama'a fihi. Duk wanda ya saki mace tana cikin al'ada ko tana cikin tsarki amma ya sadu da ita, ajma al ulama'u fi jami'il amsari wa kullil amsari ala tahrimihi. Dukkan garurruka na ilimi, dukkan malamai da suke manyan garuruka na addini sun yi ijima'i cewa wannan sakin haramun ne. Haram ne mijin ke sake ki kina al'ada, haram ne mijin ke sake ki bayan ya sadu da ke, ana cikin saduwa, an gama saduwa a sake ki. Wata kan akan gadon ma ya sallame ta. Habba, ba ilimi. Wannan ya ce yusamma talaqul bid'ati, ya ce li'anna al-mutalliq khalafa sunna, saboda mai sakin ya saba sunna, wa taraka amra Allah wa rasulahu, ya bar umarnin Allah da na annabi da Allah ya ce fatalliquhunna li'iddatihinna. Ma'anar fatalliquhunna li'iddatihinna, wannan aya tana magana ana sakin mace ne akan iddata. Kamar ya idda ta yi jini tas ba a sadu da ita ba, wannan shine idda, ta gama jini ba a sadu da ita ba. Harkar ku ce wata tun da na fara maganar saki sai tagumi, yau kuma maganar saki ake yi. Ke haƙuri, ba da ke ake ba, kina nan daram da ƙam. Eh, mutuka raba takalmin kaza da ke da mijinki. Akwai asar na Abdullahi dan Abbas yake cewa a saki yana manzila manzila guda huɗu. At-talaqu ala arba'ati manazil, manzilani halal wa manzilani haram. Manzila guda biyu halal, manzila guda biyu haram. Na haram shine an yutalliqaha hina yujami'aha la yadri ayashtamilu ar-rahimu am ala shay'in am la. Haramun, shika na haram, mutum ya saki matarsa bayan ya yi jima'i da ita, bai sani ba cikin cikinta mahaifa ya sa mata ɗa ko bai sa mata ɗa ba. Abu na biyu, sakin aure na haram, a saki mace tana al'ada. Ina fa gaya miki, in mijinki ya sake ki kina al'ada, haramun yayi. Ba a son a sake mace tana al'ada, wulakanci ne wannan, a bari sai ta gama. Na halal kuma an yi talliqaha li aqra'iha Tehran an ghairi jima'. Ibn Abbas ya ce mutum ya sake ta ta gama jini bai sadu da ita ba, ko kuma an yi talliqaha hamilan mustabinan hamlaha, tana da ciki, ga cikin ya bayyana, ya fito ya bayyana, sai miji ya sake ta. Wannan yana nuna ashe ana iya sakin mace mai ciki, ana iya mai sakin mace mai ciki. Abinda aka hana, kar a yi saki in bai bayyana ba cikin, amma in ciki ya riga ya fito fili, ko wata nawa ne, miji zai iya sakinta kuma halal ne. Sai dai kawai akwai kuma sakin mugunta, cikin wata 2 ya zo ya rubuta miki takarda ya sallame ki, ya gama ki da aiki. Sai kin yi zaman wata 7 kina renon jaririn nan a cikin cikinki, babu ke ba ƙara aure, sai kin gama idda. Me idda ki? Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna. Duk mace mai ciki ajalinta, iddarta, sai ta haihu. Don haka in mijinki ya sake ki da ɗan ƙaramin ciki, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zaman gida ya same ki, aikatau zaki ta zaman jira, ko kin ga zawarawa babu. Haka in mijinki ya sake ki ko ya mutu kina da ciki, shi ma haka. Ai kin ga ba za ki je ki aure da cikin wani ba. Allah sa maza su gane karatun nan, mata kuma Allah sa suna na'am na'am su gane su koya wa maza saki. Ba za ku ce amin ba. Imam Malik ya faɗa a cikin Mudawwana, ya ce talaƙus sunna shine mutum ya sake matarsa saki ɗaya. Kun ji? Kun ji wani bayanin kuma. An yutalliqa ar-rajulu mar'atahu tatliqatan wahidatan Tehran min ghairi jima'a. Ya saki matarsa saki ƙwaya ɗaya tana da tsarki ba tare da yayi jima'i da ita ba. Maliku ya ce summa yatrukuha hatta yamdi laha thalathata quru, ya ƙyale ta sai ta yi jini uku ko tsarki uku, kuma ba zai biyo mata da saki ba. Ma'ana ka sake ta bata gama jini ba, wana tana cikin tsarki, ta yi jinin farko, ta yi jini na biyu, baka daɗa ƙara mata ba. Kun san akwai mijin da saboda wulaƙanci hajiya, in ya miki saki ɗaya kina cikin idda, kin yi jini ɗaya, ba saura miki jini biyu ba, sai ya daɗa aikowa ya ce a gaya wa Dudu na ƙara mata ɗaya. Imam Malik ya ce kar a yi haka. To ai wancan da ka mata ma ai bata gama iddarta ba. Wannan wace gaggawa ne? Kina cikin jini, kin yi ɗaya ko kin yi jini biyu, wai maimakon ya dawo da ke, wai dai ya daɗa cire miki tsammani, sai ya daɗa buga miki wani sakin, ya ƙara miki wata idda kenan. Imam Malik ya ce a'a, kar ya ƙara mata, wala yatba'uha fi zalika talaqan. Maliku ya ce duk matar da mijinta ya sake ta, ta yi jini ɗaya bai mai da ita ba, ta yi jini na biyu bai mai da ita ba, ta tsallaka ta shiga jini uku, ta shiga jini na uku, tana shiga jini na uku ta zama haram gare shi. Ko da ya mai da ita fa ba za ta maidu ba. Ana yawan tambaya akan wannan, ko da ba ta gama jinin ba. Wata mata kwana 7 take, wata kwana 8 take, tana tsallakawa da ta shiga jini na uku, zancen ka ya ƙare, sai dai ka bi layin zawarawa. Yana cewa na mai da ke, ke ce heye, sai dai ka je kai zawarci, ka taho da ɗan zigeggenka da ɗan guzurinka, ka bi layi. Zan duba na gani in ka cancanta a maka izini ka zo da ɗan goronka da sadakinka. Mijinki ne fa wata 2 da suka wuce, amma tun da ya bari kin shiga jini na uku, kin tsallake. Ana yawan tambaya, malam mijina ya sake ni, na yi jini na ɗaya bai dawo da ni ba, na shiga na biyu bai dawo da ni ba, ina shiga na ukun ya ji labari, ya duba kalandarsa, ya san yanzu na shiga jini na uku, daman ya san sai na yi sati ina yi, wai sai ya aiko wai ya mai da ni. Baki mai duba, baki mai duba. Haka Imam Malik ya ce. Fa idza dakhalat fi dami min al-haidati thalitha faqad halat lil azwaji, ta halatta ga sauran mazaje su zo su neme ta. Wa banat min zawjiha alladhi talaqaha, shikenan ta rabu da mijin nan da ya sake ta, tunda yayi kuskure bai dawo da ke a jini ɗaya ba, bai dawo da ke a jini na biyu ba, ya bari yana can yana garantoyinsa, wai ya barki ki wahala, sai da kika shiga na uku, kina tsallakawa jini na uku, halatin me? Kuna gane karatun? Na gaya muku fa yau harkar taku ce. To Allah sa kun gane. Imam Bukhari ya ce talaqus sunna, saki na halal na sunna, maza ku koya yanda ake sake mace, an yutallikaha Tehran min ghairi jima'in, Wa yushhidu shahidaini. Wannan ra'ayi da fahimtar Imamul Bukhari ne. Sakin sunna, mutum ya saki mace tana tsarki bai sadu da ita ba. Ina maimaita miki, kin yi tsarki, alaƙa ba ta haɗu ba, sannan kuma sai ya kafa shaidu guda biyu. Wane watakila ƙaninsa ne, watakila maƙocinsa ne, watakila abokinsa ne, watakila ɗansa ne. Wane, ina shaida maka na sake matata. Wane, kai ma ina shaida maka na sake matata. Wannan ka'ida ne, in mutum zai sake matarsa ya rinka kafa shaidan mutum biyu. Don Allah, maza wannan zamani suna yi sakin masu maza sai fada, sai yawan saki, sai waye, amma ba ilimi, ba su ma iya ma sakin matan ba, da yawa ba su iya ba. Wata ta ce, wallahi malam, ni abin da yake damuna da mai gidana, abin da yake damuna bai da aiki. Na sake ki, na fa sake ki, na sake ki, ki bar gidan nan, na sake ki. Ta ce bini bini da ya kawo masa laifi, bai da haƙuri, na sake ki, na sake ki. Kuma sai ya ce ya sake ka. In ya ce ya saki matar, yana dawowa kuma da dare, na tuwo na. A'a, ya mai da sakin wasa. Ta ce ni daman saboda ma na ga shirmansa, ni ko tafiya ma ba na yi. Ka wannan aure akwai kwama cala a cikinsa. Wallahi wata mata take ce min a lissafinta, ta ce in dai za ta iya tuna, mijinta ya sake ta sama da 40. Kuma ba wai kinaya ba fa, na sake ki, mutumiyar banza mara kirki. Wata ran ta waya ma zai buga mata guda uku, na sallame ki, na sake ki. Yanzu baban ummi ni zaka ga ya ce na sake ki, amma wallahi zai bugo motarsa ya ce je ki kujera kan kujera a mota, ki je ki ɗauko min agogona. Maza suna wasa da saki, kuma ana zaman zina. Dan duk wanda ya ce ya sake ki, wallahi kin saku. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya yi sharhin wannan zance, ya ce malamai sun kasa saki kashi biyu: akwai na bid'a, akwai na sunna, akwai ma na uku wanda bai da suna. Na farko dai na sunna na yi bayani, na bid'a amma na yi bayani. Saki a cikin haila ko saki a cikin tsarkin da an sadu da mace, ciki bai bayyana ba, ko akwai ciki ko ba a ciki ba a sani ba. Akwai wanda ya ce yana cikin sakin bid'a mutum ya saki mace sama da saki ɗaya. Akwai wanda ma ya ce sakin bid'a, hul'i ma sakin bid'a ne. Kin san me ake so a ce a nan? In ji Hafiz Ibn Hajar, Allah masa rahama, bayanin shine ƙa'idar saki a musulunci ƙwaya ɗaya ne. Duk wanda ya ce ya saki matarsa saki biyu, ya zo da bid'a. Wanda ya ce a lokaci guda, wanda ya ce ya saki matarsa saki uku, ya zo da bid'a. Halawati, a'udhu billahi. Miji mai jahilci, mijin da bai je islamiyya ba, mijin da baya sauraron karatu, shine zai buɗe baki ya ce ya saki matarsa saki uku a lokaci guda ko saki biyu a lokaci guda. Don haka ku riƙe ya mata, duk lokacin da mijinki ko mijinta, waccar ba ke ba, waccar wanda bata zo ɗin nan ba, duk lokacin da mijinta ya ce mata ya sake ta saki uku, to ta rubuta kawai saki ɗaya ne, in dai a baki ɗaya a zama ɗaya ne. Duk lokacin da miji ya ce ya saki matarsa saki biyu a zama ɗaya a lokaci guda, kawai ki rubuta ki ajiye, saki ɗaya ne, saura miki igiya biyu. Wanda ya ce ya saki matarsa saki 100 ko saki 300, akwai masu yin 1000 ma. In ya sha iska a sharɗin ta zo masa, sai ya haɗa da saki, sai ya ce 1000 ya yi. Hai ha, ina tausaya muku wallahi. Wani mijin ma in ka aure shi ma, kamar ma aurensa asara ne wallahi.
To saki ɗaya ne. Ana yawan tambaya, malam, mai gidana ya zo zuciyarsa ta ɓaci, yana zaune a kicin ina miki magana kin ƙi kula ni, kin rena mun hankali, baki da mutunci, to na sake ki saki uku. Ki ce madalla, na gode, Allah ya sa haka shi yafi alheri, amma saki ɗaya ne. An kace zance, saki ɗaya ne. Saki uku saki ɗaya ne. Saki biyu saki ɗaya ne. Saki biyar saki ɗaya ne. Saki bakwai saki ɗaya ne. In dai a wurin zama ɗaya ne. Amma ya sake ki bayan kin gama idda, kika je ya aka yi ya aka yi, kin je kai masa tuwo, kika taka masa miya, miyar ta zube masa akan rigarsa shadda fara, ya buga miki ɗaya, to kin saku. Kika yi ta bashi haƙuri, bayan wani lokaci ya ce ya dawo da ke. Can ya aka yi ya aka yi, ya zo shi yana kiran ki, kina jinsa, ashe kina chatting, kin ki kula shi. Ashe yanzu ina jin kina kallo na, ina kiran ki ba za ki amsa ba, ya ce ya sake ki, kin daɗa sakuwa. Ina buka muku wannan misali ne saboda maza a yau saki kamar wasa ne a bakinsu. Wani ya ce wa matarsa, ya gaya wa abokin shi kai, ya ce shi fa sakin mata, ya ce wallahi bai da wahala a gare shi. Ya nuna ya ce kaga babbar rigar nan, ya ce cire ta a wuyana ita tafi mun wahala akan sakin mace. Ya ce yau yayin babbar riga ne sai ka cire hula, ka sunkuya, ka yi waye waye. Ya ce yanzu yanzu zan salami shegiya, in ji shi da faɗa fa, wai shegiya. Ka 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 matarka ta sunna aka ɗaura aure da salatin annabi, wai za ka ce mata shegiya, uwar 'ya'yanka. Wata kuma ce kika sallamu banza kawai, har da zagi ake haɗawa. Wato mata abun tausayi ne, kun gama ƙarar da rayuwarku, miji ya abin nan amfana da ke, kin yi masa duk abin da zaki masa, da ƙarshe sakayyan shine ya zo ya miki koran kaji. Wani zuwa yana nuna mata yatsa yana haka, wallahi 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 in kika kuskura na dawo gidan nan na tarar da ke, sai na yi bol da ke da ke da kayanki. Ki kira ubanki da zagi fa, ki ce ya zo da a kori kura a ɗebi kayanki. Da kuma fa shi ya tura a kori kurar aka ɗauko kayan naki, yana tsauri yana matse. Yanzu ku tunda kin zama ƙwallon mangwaro, wulakanci sai a ce ubanki ne ma zai turo a kori kuran da za a ɗebi kayanki. Sai ku yi ta haƙuri, sai ku yi ta haƙuri. Allah muku abuwa, Allah mana afuwa gaba ɗaya. To akwai abin da za mu tattauna a kai, hukuncin sake 'yar yarinya ƙarama. Mutum ne ya auri yarinya 'yar ƙarama, wataƙila ma bata fara haila ba, 'yar ƙarama ce ya aure ta, ko kuma Aisha ta yi shekarun da ba ta haila, ita kuma ba ta ma haila. Ba muna ta magana ana lissafin idda da jini ɗaya, jini biyu, jini kaza ba. To wannan ita tsohuwa ce ma, ta ma daina haila gaba ɗaya. Mijinta ya zo ya yanka mata tsiya ya sallame shekara 70, shekara 65. Ko kuma sakin mai ciki wanda tana dab da haihuwa. In san miji ya ga dama wani lokacin sai ya saita wata 8.5, saura miki duka 'yan satuttuka ne ki haihu, sai ya jefo miki abar ya ce ya sallame ki. Ki ji da jego ko ki ji da takardar cika. Kai, ku yi haƙuri fa mata, ku yi haƙuri. Eh, ku yi haƙuri, abin ba daɗi wallahi, abin ba daɗi. Kuma ga namiji da butulci, kai shekaru kana masa hidima, ka haifa masa 'ya'ya, arziki ba arzikin da ya wuce a ɗa. Maza ba su gane ba ne arziki, ku ji, ba arzikin da ya wuce ɗa. Ka ajiye mace ta tara maka 'ya'ya 5, 6, 7, tana zaune da kai, sai da ta gama loda maka wannan 'ya'ya, Wai sakamakon da za ka yi shine ka ce ka kore ta, wai ka ce wai ta tafi gidan ubanta, bayan shekarun da ka yi 10 ka raba ta da uban nata, yanzu ka gama cin moriyarta sai ka sallame ta. Kin san abin da wani miji ya yi wa mata? Kin san sakin wulakanci? Ta ce ta yi aure duka duka wata 8, ana ta mata murna, makota wance ta samu ciki, yan uwa uwa tana cewa ai mata addu'a, mahaifiyarta tana ai mata addu'a, wancan ta za ta haihu nan da wata 1. Sai mijin sai ya ce mata, wance zan ɗan yi gyaran gida. Ta ce to, ta ɗauka saboda za ta haihu ne zai yi gyaran gidan. Ya ce ki turo a kwashe miki kayanki. Sai ce kai bari ma dai ki je gida, zan tattare kayan za a yi gyaran gida. Wallahi tana fita malama sai yasa aka kwashe kayan a kori kura. Tana dira sai ta ga kaya a gida a kori kura. Lafiya? Ta ce o to gyaran ne. Sati mai zuwa kawai sai ta ji an ɗaura masa aure. Iyi, a wani lokacin abin da maza suke sai ki ji kamar ka samu bulala ka zana wa mutum. Ta ce aure? Tana amarya wata 8 ya mata ciki, sai ta ji ya yi aure kawai. Ɗakin da aka tare da ita ta yi amarcin nan aka ɗauko wata aka saka, wahalalliya ita ma. Wato wasu mutane suna mamaki. Alhamdulillahi, rikici dai na aure da matsaloli ana yi mana fatowi na hana bacci. Wani abun wallahi an gaya miki sai ki ɗauka ba haka ba ne, amma kaɗan daga cikin aikin maza na wannan lokaci sai wanda Allah ya kuɓutar. Shi yasa kullum abinda muke ce muku, in za ku yi aure ku rinka bincike, ku auri masu addini, masu tsoron Allah. Annabi ya ce in ahabbaha akramaha, mai tsoron Allah in yana son ki zai girmama ki. Wa in karihaha lam yuhinha. Manzo Allah ya ce idan mijinki yana ƙinki, yana fushi da ke, tsoron Allah nan da kika aure shi don shi ba zai bari ya wulaƙanta ki ba. To amma yanzu abin da ya dame ku kuɗi, kuɗi, shaide, takardu, gida, mota mai kyau, riga kin gigita mai haske. Burinta wata ta ce Allah Allah ni kuka bani wani mana. Allah ya baki wani, baki san halin shi ba. Yanzu akwai masu auren ɗanɗano. Kin san ɗanɗano ko? Idan an kawo mutum abinci kala 5 6, sai ya sa ya ɗan taɓa wannan, ya ɗanɗana ji, sai ya ji wannan, bari dai in ji na gaba, sai ya ɗan buɗe na gaba, ya ɗan tattauna, ya ɗan ji, to wannan kuma da ɗan dama dama dai, ya daɗa buɗe wani, ya ɗan ɗanɗana, ya ɗan taɓa shi ma. Wallahi ya jiya, yar uwata, ƴata, ɗiyata, ƙanwata, uwata, yayata, akwai masu yin aure da wannan niyyar. Idan ya aure ki, yaya ya ji ki? In kin ci sa'a, kin duro da ƙafar dama, ai ta bugawa da ke a haka ba za ki saku ba. In ba ki ci sa'a ba, yana auro ki, ya gama da ke, ya ga wata a titi ta fi ki kwalliya, ta fi ki zare ido, ta fi ki yanga, ta fi ki tsiya, ta fi ki, ta fi ki, ta fi ki. Wata ma ƙarya ne, kwalliyar ƙarya ne, ba ma haka take ba, cushe-cushe ne na ƙarya kurum. Wallahi malama, in baki sa'a ba sai dai a sallame ki. Wata ta ce ni fa mijina ina gane shi, duk ran da ya zo yana tsokala so yake sake ni. Da'a ni ban taɓa saba masa ba. Ta ce na fahimce shi, duk abin da zai wallahi ba zan tanka masa ba, dan ni aure na nake so, amma sai zo ya zungure ni, aikin banza, to ki magana mana in kin isa, kaza kaza kaza. Tsokala.
Akwai maza masu tsokala, ya tsokale ki, ki je ki abin nan, ko ya zagi babanki, ko ya zo ya gaya miki bakar magana, ko wani abin kin masa bacin rai. Gafara da Allah, yar talakawa kawai, iyayenki suna cikin tsiya, na je na ɗauko ki. Sai ki shiru, komi karki ce. Abinda kawai za ki iya yi masa, ki sunkuya kanki, in ga farin hawaye yana ɗigowa. Hawaye in yana kusa da ke, ya ji hawayenki yana jika hannunsa, ya ga babbar rigarsa ta jike da hawayenki. Ita ce ba dai ni ba, sai ce a ni kika zaga, na sallame ki. Kin gaba cewa ta yi ba dai ni ba. Wata cewa ta yi ka daina zagi min uba, ka daina zagi min uwata. Ok, to sai uwata kenan ko? Ta ce ni dai ban faɗa ba. Ok, sai ubana kenan ko? Ta ce ni dai ban faɗa ba. Tsokala yake yi don ki furta, ya je gurin uwarsa ya ce hajiya na saki wance ta zage ki. Ita ko tsohuwa ta ce sallame ta, sallame ta, sallame ta, daman ban gaya maka bane, ba ta da mutunci, ba ta da arziki, ba ta da kaza. Ke ko hajiya ko bincike babu, kin sa an koriyar mutane. Ke ma kina da ya budurwa ai, kina da ya budurwa. Abinda kika sa ɗanki yayi wulaƙanci wa ƴar wani, wallahi sai ƴarki ta girma. Ka sake ta, in baka sake ta ba Allah ya isa nonon da ka sha. A a a a a ya nono kamar ya riga ya sha, ai da kafin ya sha zaki hana in kin isa. Ai duk nonon da aka riga aka sha shi zance ya ƙare. To har Allah ya isa nono ake yi. In baka sallame ta ba ka canja uwa. To hajiya ai ba a canja uwa, ai kin haifa, ai ya haihu ai. Allah kiyaye mu. Allah kare mu. Ibn Taymiyyah yayi magana a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 5, shafi na 33. Yace at-talaqu ma huwa muharramun bil kitabi was sunna wal ijma'. Saki dai akwai wanda yake da Alqur'ani da sunna da ijma'in malamai duk sun tafi akan haram ne. Yace wa minhu ma laysa bi muharramin, akwai kuma wanda yake ba na haram ba, al-mubah kenan bittifaqil ulama, shine an yutalliqa ar-rajulu imra'atahu talqatan wahida. Ibn Taymiyyah ma ya tafi akan saki na halal shine saki ɗaya. Maza ku yi haƙuri, duk fushin da kuke ciki, duk ɓacin ran da kuke ciki, ku sake mace saki ɗaya, ɗalƙatan wahida. Yace idza tahurat min haidatiha, idan ta yi tsarki daga haila ta taba'a da an tagtasila wa qabla an yata'aha, bayan ta yi wanka. Kin ji in za a yi miki sakin ma kina sai kin yi haila, in kin gama hailan ma sai kin shiga kin watsa ruwa, tabbas kina cikin tsarki complete kafin ya sadu da ke, sai ya sake ki. Wannan shine talaqus sunna. Ibn Taymiyyah ce duk wanda ya sake matarsa a irin wannan tsari, ta shiga ta kama jini ko kafin ta fara jini na gaba, ya ce falahu zalika, ma'ana fa in arada an yartaji'aha fil iddati kenan, in ya so ya dawo da ita tana cikin idda, bata gama idda ba, yana da dama ya haka. Ku ji mata, biduni ridaha wala rida waliyiha wala mahara jadid. Ibn Taymiyyah ya ce rahimahullah, miji ya sake matarsa saki na sunna, ta yi haila, ta yi wanka, bai sadu da ita ba, ya sake ta, shine sakin sunna. Na biyu, in tana cikin kwanakinta na idda, Daman wata 3 za ta yi ko jini 3. Idan ya yi nufin ya dawo da matarsa, ke ce mai gidanki ya sake ki, kina cikin idda baki kammala ba, ana nan ana zaman fushi, ko kuma kin gane kuskurenki kina da na sani, ko shi ya gane kuskurensa yana da na sani, ko kuma dukan ku kun hau dokin zuciya kuna ta sukuwa, kowa ransa ya ɓaci. Alhamdulillahi, wannan shika da aka yi, ni kam ni na fi kowa murna, ni na fi kowa jin daɗi. Baban Ummi ai zama da shi sai larura, baban mami ai kaza kaza kaza, kina ta bala'i. Kin gama zage-zagenki duka duka, ashe baki fi sati 3, 4, wata 1 ba da saki. Sai baban Ummi ya aiko ya ce na dawo da ke. Wallahi ban yadda ba, wallahi baka isa ba, wallahi ba zan koma gidanka ba. Ibn Taymiyya ya ce ko ki yadda ko kar ki yadda, ko babanki ya yadda ko mamanki ta yadda ko kada ta yadda, ko waliyinki ya yadda ko waliyinki bai yadda ba, in dai mai gidanki i dawo da ke baki gama idda ba, haɗa kayanki ki koma gidan mijinki, aure ya tabbata. Ana yawan samun matsala, malam ya riga ya sake ni, ni har na har haɗa kayana na koma gidan iyayena, ina zaman zamana kawai, wai sai ya yi ko wai ya mai da ni. Mahaifiyata ta ce wallahi ba dai ita ta haife ni ba. Wani Buba, ki koma gidan Buba Tanko wita wuro Tanko, wallahi a timmini mangal kam, wallahi a waitata. Uwa ta hau dokin zuciya, sai ka ce ke ne mai auren. Ai an gama tun da aka aure yarki, zance ya kare. Wannan mijin ya fi ki ƙarfi yanzu a kanta. Haka Allah ya kaddara, ba yanda za ki yi. Da haka batun uwa ta riƙe yarta an sake ta sake ɗaya, wai ta ce ba za ta koma ba, miji ya ce ya riga ya mai da ita. Ku daina ɓata wa kanku lokaci, babu wani, ba wanda zai goyi bayan ku. Ko wali ya yadda ko wali bai yadda ba. Kuma a lokacin in ya ce ya mai da ke, babu wani sabon sadaki. Akwai wani kes da aka kawo min, ya mai da ita, ya sake ta bata gama idda ba, ya ce ya mai da ita. Uwarsa ta uwar matar ta aiko masa directly, ba wai uban matar ba. Kun san akwai iyayen da sun fi uba ƙarfi, uban baya magana, shi dai ya haifa ya biya kuɗin makaranta da wahala da sayan kuɗin gado da katifa, amma wa yake juya gida? Uwar. Ta aiko masa ta ce to baka isa ba. Kuma wannan zancen sunansa zancen banza. In ka ga wance ta koma gidanka ba ya ta bacci. Ya ce haka ne hajiya? Ta ce to mu zuba mu gani. Wallahi aka kwas shekaru, wallahi wannan ta hana yarinyar nan komawa. Aka kira ni a fatawa, na ce ai tana nan a matsayin matarsa, wallahi matarsa ce. Ko da ta zo ta gama iddan daga baya, tun da ya furta ya dawo da ita, wallahi matarsa ce. Yanzu malam uwa ba ta da ƙarfi kenan? Na ce a nan maganar saki uwa ba ta da ƙarfi. Da haka ku rinka yin ilimi mata, kar ku yi jahilci. Aka buga aka buga, ya ce a dawo masa fa da matarsa. Na ce da ba don kar a ce kayan rashin mutunci ba, da sai ka tafi wajen alkali i dawo maka da matarka, amma ka ɗan ba su lokaci. Wata kam yarinya ashe tana son mijinta, ya ce ya dawo da ita, uwar ta ce ba za ki koma ba, ta yi shiru, ta ce to mama. Ta yi ta buga waya tana cewa malamai a mata addu'a, ita gidan mijinta za ta koma. Ya ce ya fa dawo da ita, abu ya gagara. Kin san kawai sai aka ji ta haɗa kayanta ta koma. Wallahi uwar ta ji kawai, sai dai uwar ta ji wai ta koma, har ta yi girkin dare ma. Eyi, yar gaggawa kenan, ba ruwanta, yar albarka. Duk da dai an samu matsala. Komawa kika yi? Uwarta ta ce kika koma mayya, kin je kin magale, to kar ki sake dawowa gidan nan in ya sake ki. Ta ce na gaji da zama wallahi, na ga ƙawaye na zawarawa suna zaman wahala, suna zaman bakin ciki. Waccar matar da ta ce wa mijin yarta ba za ta koma ba, aka buga aka buga, ta ce ba za fa ta koma ba. Ya ce to Zai ɗau mataki. Ta ce to ya tsaya, za ta yi shawara. Ya ce to ya bata lokaci dan zai ɗau mataki, shi matarsa yake so a dawo mai da ita. Sai ta ce a gaya mai ya bada 150,000 na da na ƙirji da rarrashin uwa. Kai, ana zabga kwamacala a ƙasar nan. Ta ce sai an ba ta na kashewa, tun da ta hau dukiyar dokin zuciya, ita ba za a yi wannan abin kunya ba sai ya biya. To shine yake fatawa me halaccin wannan kuɗin, ya je ya biya ya ɗauko matarsa. Aka ce to tunda uwan nan ta makale maka ta zama fitinanniya, ka je ka nemi kuɗi ka kai mata kawai ka ɗauko matarka. Maganar cin kuɗi da ta yi wannan kuma in ta je gurin Allah, in ku ka ce ba za ka biya ba, wallahi ba ka saba wa Allah ba. Kuna kallo na, ina kallon ku, kuna kallo na, kun san halin ku ba kyau bane da shi. Akwai uwar da ita take kashe auren yarta. Uwa wata ta ce malam mun addu'a, uwata ne ma take da kashe min aure na. Ina ɗan zaman zamana da mijina, muna zaman lafiya da ɗan rufin asiri, yau ta ce masa kaza, yau ta tsokale shi kaza, yau ta ce malam abun nan ya dame ni. Ta ce ni ko malam ba abun da nake sha'awa illa in ganni a gidan mijina. Ta ce haƙuri ake yi, babana ma haƙuri fa yake da ita, ina gani a gidanmu. Akwai 'ya'ya masu tunani, amma iyayen kuma masu ƙarancin tunani. Allah ya mana afuwa. Idan miji ya saki mata bayan ta gama idda sai ya yi sha'awar ya dawo da ita, ya halatta. Bayan kin kammala idda, tsohon mijinki ya ce yana so ya dawo da ke, ya halatta, ba haramun ba ne, tunda sakin ɗaya ne ko biyu ne, ba saki uku ba ne. To amma me ka'idar? Ka'idar ita ce ya haɗo kuɗin sadakinsa, sai ya zo kun buga sabon ciniki. Ki ce da ina budurwa ka ɗebe ni arha, yanzu kam na shiga layin zaurawa ɗin ba irin ta da ba ce, yanzu ai daban ne yayi, ba ganni bulbul da ni al'amura hankali ya kwanta na dawo gidan ubana ba. In mace ta kafa doka ta ce mijinta sai ya ba ta sadaki kaza, ba ta saba wa Allah ba, tana da wannan hakkin. Kuma ya taho da goransa na shaidar ɗaurin aure, ya turo waliyansa su zo su yi ƙaramar murya su ce a yi haƙuri za ki dawo. In ko ba haka ba, in akwai wani gangariya wanda ya fi shi, ba shi dama, sai dai ya ji ki a wani gida. Wata ta ce ya kore ni, ya wulaƙanta ni, ya yi kaza, yanzu ku gani nan na aure mai ɗan maiko maiko da dama dama, sai dai mu zo ta ƙofar gidansa ina bayan mota AC yana duka na in wuce kawai. Ta ce da ku ina cikin alaƙaƙai da wahala. Akwai matan da suke yin sa'a fa, akwai matan da suke yin sa'a. Wata mijin mutuwa ya ta ce to mutuwa dai an yi ta, amma ni kam alhamdulillahi. Mijin ya mutu, Allah ya kawo mata wani mai ɗan dama dama, ta yi bulbul, ta jiki ta canja. Eh, uban yayanta kuma yana kabari. Haka kuke, sai addu'a. Da haka duk mijin da ya kuskura zuciya ta ɗauke shi bai mayar da matarsa ba sai bayan ta gama idda, to nan kam tana kasuwa, ciniki za a buga sosai, sai abin da Allah ya yi. In ku daman jangwali jangwangon ne, Allah Allah kike ame da ke, ya turo miki yar 15,000 ɗin da ake baku a garin nan, ki je ki koma, farashi ya yi sama kenan. To zai iya bada sadaki. Magana kayan aure kuma wannan tsakaninki da shi. In kin ga dama ki ce a ɗan nemo miki yar suturu da za ki gyara jikinki, musamman idan ya ƙara aure bayan kin bar gidan. Matar da tana uwar gida, mai gidanta ya sallame ta, ya je ya ƙaro wata mata ko ɗaya ko biyu, sai bayan shekaru sai kuma tsohuwar soyayya, tsohuwar zuma sai ta taso, ya yi ta murɗarsa, soyayya ta yi ta murɗarsa, ya kasa zama, ita ma abin ya murɗe ta.
Ya dawo da ita. To hajiya fa ba a matsayin uwar gida kika dawo ba, sai dai ki je ki rinka gaida wance, anti wance. Kwarai kuwa, ai an wuce miki ai, wa ya ce ki fita? A ni uwar gida ce, in za a fita ni ne a gaban mota. A ina ina dama wani magana uwar gida, uwar gida, wannan dama al'ada ne kawai. Wannan babbar mace ce, wannan ta biyunta, wannan ta uku, duka wannan a al'ada ne kawai ake faɗa. Duk wata mace matsayinta ɗaya a wajen mijinta, a wajen Allah. Ko baki ji ba kina zazzare min ido, kina nan kina buga mulki a gida. In an kawo kayan cefe ne, a kawo min ɗaki na, ni zan raba. A sai dai in an yadda an ƙyale, amma mai girki in ta karɓa ta raba, ba a saba Allah ba. Wani mijin fa don lalacewa, kai abin da ya ba daɗi, ana kwama cala saboda lalacewa. Wai ƙananan matansa in za su je unguwa ko na abu, sai ya ce ku je wajen uwar gida ku nemi izini. Iyi, ya raina su ai. Su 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 ɗume wiyete su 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 e Fulfulde kam ni? Eh, wande wai kai, wacce zaman aure take, wannan ma zaman aure take, wai sai an je wajenta. Wallahi ina gaya muku, akwai namijin da idan matarsa tana buƙatar wani abu sai ce ki je ki gaya wa uwar gida ta gaya min. Eh, ai baki isa ba ke wai ki gaya masa wai magana directly. Irin waɗannan iyayen gida su ta buga mulki a gida, ba aya ba hadisi. Wa ya faɗi haka? Wa ya baki wannan dama? Duk wani abu za a ce sai dai uwar gida ta yadda. Ka ɗauki hakkin matarka ka ba wa wata mata wanda Allah bai bata ba. In 'yar shekara 15 ce aka auro ta a matsayin amarya, aka kai ta kan 'yar shekara 60, a wajen Allah matsayinsu ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Abin da nake nufi, matanka ne, sunanta mata, sunanta mata, kuma abu iri ɗaya za su ci a gado. In 'ya'ya 100 kuka aura da uwar gidan nan, sai dai akwai kara irin tamu ta Hausa Fulani, tunda tsohuwar mata ce ta daku, ta ji jiki, ita aka yi rayuwar talauci da matsi, to sai a ɗan bata dama a yi abin da sauransu. Wani fa ko wani abin arziki ne tashi, uwar gidansa. In tafiya zai yi, uwar gidansa. In wani abin alheri, uwar gidansa. Wane ne, wane ne, uwar gidansa. Ita kam an bata girma, ta zama gyambo mai son faɗi da faɗaɗa. Hajiya, in ma haka ake a gidanki, ki sani mai gidanki dai ya miki kara ne, amma ba shari'a ce ta baki wannan damar ba. Kun ji an ce Annabi matansa 10 ɗin nan ko matansa tara, kun ji an ce in wata ta buƙaci wani abu sai ya ce ki tafi wajen wance? Kowa tana da matsayinta. To ke kuma bari in rufe zance na, ba cewa ne ki fita da girman kai ba. Kina nan 'yar amarya, duka duka shekarunki 2, 'ya'yanki ma ɗa ɗaya ne a gida, ki je kina rikici da mai 'ya'ya bakwai, takwas, tara, 10, wallahi za ta murƙushe ki. Ƙwarai kuwa, ta fi ki kafuwa a gidan. Ba zan ce ta fi ki matsayi a gidan ba, amma ta fi ki kafuwa. In ya zo zai sake ta uwar gidan, sai ya yi dogon tunani saboda 'ya'ya da daɗewan da aka yi, kuma ta taimake shi. Ke ku tun da ba wani daɗewa kika yi ba, yanzu zai ce put, wurta, fita. Naka in kika je kika taro rikici da uwar gidanki, dan kin ji an yi wa'azi, kika je kika taro rikici, to wallahi ba ruwana, gobe kake kawo min takarda in ta haɗa kai da ita da 'ya'yanta suka miki shegen duka. Abin da na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, ina neman Allah ya min afuwa. Allah sa kun fahimci wannan jawabi nawa. Gobe za mu daɗa ƙarawa akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen saki, ya za a yi, ya za a yi. Allah ya sa mu dace. Wa bihadhal qadri kifaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.